Zuwa ga dattijan Dutsen Tanshi. Wallahi dattijan Dutsen Tanshi, ka sani mutuwa ta shafa ma buluban. Kana nan da furfura, ka tsufa, kana magana kana in ina, wani magana ma ba a ganewa, ka zo kana goya baya wa jahili. Ko da dai na san me yasa yake wannan magana, ba yana yi don Allah ba ne. Wallahi yana yi ne saboda shi asalin malam din ya rasu ya bashi, shi yake huɗu ba. To yanzu wasu sun matso, an cinye masa dan matsayinsa na huɗu ban. To yanzu wayanda suka cinye matsayin, suka dan matso masa, suka dan rage masa, to su suke yaƙi da wancan jahilin. Shi kuma da ya zo, madadin ya bi su akan gaskiyar da suke faɗa, suna da ilimi, ina, sai kai musu hari su wayannan, saboda ka ga ba don Allah ba ne. Ko ba haka ba ne? Ai ba don Allah ba ne ka zo ka bi jahili. Yaya da ka yi da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah? Allah ya tsine ma wanda ya kutsa cikin Alƙur'ani ya fassara babu ilimi. Duk da na ga wani dogo limamin gwallagan 'yan daddawa ya zo yana kawo wasu kurakurai, ko yana kawo wasu kurakurai, yana cewa wai ga irin kurakuransa na fassaran Alƙur'ani. To ai wannan tsinanne ne. Kai limamin 'yan daddawa, kai ma munafuki ne. Domin dalili kuwa, ai limamin 'yan daddawa da shi ne lokacin da nake kurkuku suka haɗu da wannan jahilin suke zagina. Ba tare ba ne, ina ma kurkuku suke zagina, na fito ma suna zagina, aka dinga watsa cin mutunci na a cikin social media. Sai gansu sun taru su huɗu, su biyar, duk a kaina suna zagina. Na shiru na ba su. Daga baya na yi huɗu ba, na ce musu, wannan karen da kuka ɗauko kuka saka shi, ku akuyoyi ne, kun ɗauko kare saboda kalan jikinku ya yi iri ɗaya. Na ce wallahi wannan karen duk sai ya ci ubanku. Ko ba haka ba ne? Ku ga ku da karatu, shi kuma gashi da surutu. Kuma mutane ba karatu suke nema ba, surutu suke so. Kai limamin yan daddawa, kana son ɗaukaka, amma kai gashi baka da baki, shi kuma wannan fi ka baki. Ko ba haka ba ne? To haka suka yi ta yi. To yanzu ga rikici ya kaure a tsakaninsu. Da na tashi na kai musu hari, sai gashi sun fito suna kare kansu, mu ba marasa kunya ba ne, mu ba ga maras kunyan, suna cire shi. Gashi nan yanzu gashi ya kai ga kare ya zo ya ɗale musu kujera, suna son su kore shi, shi kuma yana ta haushi, yana cizon su. Kowa ya gagara zuwa wajensa. To wallahi muna nasiha wa tsohon, ba dan ce tsoho ba, dattijan Dutsen Tanshi, ka ji tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi kusan mutuwa, ko da kafa ne, ka yi kusan tafiya lahira. Allah ya shirye ka kuma. Wannan shine magana. Mu kan muna nan muna kallon ku, ko ba haka ba? Yawwa, muna nan muna kallon ku. Saƙo na ƙarshe, saƙon na ƙarshe da nake so in gaya mana shine, jama'a 'yan arewa, ku farga. Wallahi kowa ya shiga hankalinsa, ku yi aiki da tunaninku. Ina jin ko Aminu Kano ne ko waye ne cikin magabatan nan ya ce Najeriya kashi uku ne. Kashi na farko ya ce akwai sakarai, kashi na biyu ɗan kasuwa, kashi na uku mai ilimi. Ya kasu? Dan Allah, idan aka ce maka sakarai, waye sakarai? Kuna jin kunya. Mu ne. To in kuna jin nauyin faɗa, ni sakarai ne, kai sakarai ne, wancan ma sakarai ne, iyayenmu ma sakarai ne, shugabanninmu ma sakarai ne, in dai kai ɗan arewa ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Najeriya kashi uku ne. Kashi na farko sakarai, kuma mu ne sakarai ɗin 'yan arewa. Kashi na biyu mai ɗan kasuwa, su ne inyamurai. Kashi na uku shine masu ilimi, su ne Yarbawa, haɗa da munafunci. An fahimta? To yanzu waɗannan kashi da muka ambata, ku gane suwa suke mulkin mu, su ne kashin masu ilimi. Haka ne? Masu ilimi. Sai kuma ɓangaren da suka danno a yanzu, suka ɗauko wakilinsu da su turo shi.
Shine ɓangaren Inyamurai 'yan kasuwa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To, 'yan uwa musulmi, mu dawo kan sakarcinmu. Kun ga na farko, na ce ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, ya farga, ya waye, ya yi aiki da tunaninsa. Ina fata muna fahimta. Ya yi aiki da tunanin shi akan rayuwarsa da yake kanta a yanzu. A nan arewa, gwaɓaɓa wanda suka fito su cece mu, don Allah waye da waye? Ba ku bani amsa ba. 'Yan takara 'yan arewa na ɓangaren shugaban ƙasa, gwaɓaɓa, waye da waye? Al-Mustapha ba an ce an cire shi ba? Ai an cire shi, INEC ta cire shi, an ce baya ciki. To kaddara Al-Mustapha yana ciki. Dan Allah, in kai ne baban Al-Mustapha Mejo, ko kai ne matansa, ko kai ne ɗansa, kana ga zai ci? Ka bada kanka amsa. Zai ci? Da su bashi? Ba za su bashi ba. To sashi a gefe. Na biyu, waye ɗan takararmu a nan a Najeriya, a arewa? Atiku. Kwankwaso fa? Kwankwaso fa? Eh, baya nan. Shi wannan mataimaki ne ko na Peter Obi? Ba sun baɓe ba? Suna tare? To da Allah ku aje shi, shi da Peter Obi arni. Ku dawo kan ni na arewa tukunna. A arewa yanzu waye mai ƙarfin da muka sa shi a gaba dai cece mu? Waye shi? Atiku ne? Atiku ne? To barin tambaye ku, shin kuna ga Atiku ko ya ci za a bashi? Wai mu yi tambaya ma kanmu. Ba ni kaɗai nake da wannan tunanin ba, kuma duk maganar da kaga nake yi ina tattaunawa da 'yan siyasa. Dan Allah, dan Allah, kuna ga Atiku ko ya ci za a bashi? Ba da a bashi ba ko? Haka ne? Da a bashi? Ku saurara, ku saurara. Nan yanzu muna fa, ku tsaya ku ji, ku tsaya, ku tsaya. A saurara. Dan Allah jama'a, kowa ya aiki da hankalinsa. Kuna ga Atiku ko ya ci za su bashi? Tambaya ne. Za a bashi? To, ku saurara. To, assalamu alaikum. Barin fara da na waje. Yawa, kai, ku saurare shi. Me yasa kace da a bashi? Eh. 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 Haka ne. To, Alhaji masu, Allah ya saka da alheri. Yanzu amsa Alhaji masu mata wargaza nasa. To, na'am, bismillah. Wa alaikum salam. To, na'am. To Allah ya saka. Assalamu alaikum. To yanzu abin da nake so in cike da shi shine, na farko, kamar yadda dattijan nan yayi magana, ku sani wannan zance da muke yi, wani zai yi tunanin wani abu daban, ba wani abu da ku yi tunani ba. Kuna jin wannan bayanin? In ba din dalilin siyasan ba, ba za mu samu shugabanci ba. In ba din dalilin shugabancin ba, ba za mu yi sallah ba. Idan ba mu samu shugabanci da za ta zama mana mai kyau ba, in ba a samu mai kyau ba, a samu mai ɗan kyau kyau, na rantse rayuwarmu da mu da 'ya'yanmu ma yana cikin bala'i. Ku gane dole ne malamai su shiga cikin siyasa. Kuma ku gane wannan fikira da wasu suke da shi akan wato Wai kar malamai su shiga siyasa da wasu abubuwa, wannan sakarci ne irin namu na ɗan arewa. Dole ne yanzu mu shiga. Ga Isa Ali, Allah ya kai alkhairi gare shi. Isa Ali, ku gane kowa na da manufarsa na ƙin Isa Ali kar ya nemi shugabanci. Wasu arna ne, su abin da suke magana kar Isa Ali ya yi shine in ya je ya buɗe ƙofa wa sauran malamai, suna nan da yawa, su Mansur Isa Yelwa za su fito. Don haka wa'annan arna su manufarsu a bar musu fastoti su ta gwamnoni a can, a bar musu fastoti su ta shiga cikin majalisa, a tunkuɗe mana malamanmu. In kuka yadda da wannan tunani, kun cuci kanku. Mu waye, shi yasa nace 'yan arewa mu waye. An fahimci wannan? Sa'an nan mu ɗin nan da kuke kallo, mu zamanto masu ƙarfin zuciyar da kar mu zama muna da farashin da da a saye mu. Mu yi ƙoƙari mu shiga a dama da mu. In ba mu da ilimin bokon, to mu tura waɗanda suke da dama-dama, mu ɗaure musu gindi, mu haɗa kai yanda arna suke haɗa kai su zaɓi wanda ya cancanta. Kuma ku sani, ko kana so ko baka so, da arnan can da arnan arewa da na Legas da na ko'ina, ba wanda zai zaɓa maka Atiku, ba wanda zai zaɓa maka Tinubu. Huɗubansu a cikin coci suke, su ajiye Bible a gefe, sai su yi maka bayani na siyasa. Ba ma da ka shiga cikin abin nan ba, ina ne, coci ba, sai kana da PVC, katin zaɓen nan tukunna. Kuma huɗubansu na aƙida ce. Wallahi in kana tunanin wani arne zai zaɓi ɗaya daga cikin musulman nan, ka je ka canja tunaninka. A ina aka cusa musu na aƙidan? A coci ne. Ba kwa ganin clip bidiyo ɗin fastoti suna tara dubban jama'arsu, suna musu huɗuba akan cewa lalle ga inda za su yi? Jama'a, in da ku waye, ku waye. Coci da ake ta gina su ɗirka ɗirka da kuɗin ƙasan nan, ka taɓa ganin ana neman taimako a gina coci? Ka taɓa ganin wani makarantar coci ana gina ta ana neman kuɗi a hanya? Ina baka yi tunanin ina ake samu ba? Ya za a yi su suke da zuciya akan addinin su, mu ba mu da zuciya? Cewa Allah ya yi, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Wa'anda suka kafirta suna kashe dukiyarsu dan su toshe addinin Allah. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun. Allah ya ce amma da su yi a banza ne. To mu ma ya kamata mu tsaya mu zama masu kishi. Shi yasa a koyaushe za ku ga bidiyo na tana yawo akan Abdul Aziz Yari. Manzon Allah ya ce, man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Wanda ya muku mai kyau, ku saka masa da alkhairi. Na rantse da Allah, Abdul Aziz Yari aikin da yake akan wannan ƙasa, wallahi Tinubun ma baya yi. An fahimta? To in an samu wannan ɗan arewa yana irin waɗannan aiki na ƙoƙarin ciyar da mutane, ya kawo Bauchi, ya kawo ina, 'yan siyasa guda nawa suke da irin arzikinsa? Sun taɓa yi? Ba su taɓa yi ba. Amma mu Abdulaziz Yari in yayi sai a zage shi. In an wani malami ya ce ga yayi alheri, sai ya zagi malamin. Mun yi wa kanmu adalci? Jama'a, mu 'yan Bauchi ne, Dogara bai yi abin da ya kamata wa 'yan Tafawa Balewa ba? Kun taɓa jin sun zagi Dogara? Sai kai musulmi da ka zagi Abdulaziz Yari? Menene Abdulaziz Yari yayi? Ga Shafa yana zakka. Kun taɓa yin addu'a ko da a social media Allah ya ƙarfafa shi ya ci gaba da yi dan alfanin ya ci gaba da amfana? Sai dai zagi. Mu gane mu 'yan arewa mu daina sakarci. Irin wani abu yana cin zuciyata. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ya ƙarfafa musulunci da musulmai, ya ƙaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya zaɓa mana abun da ya fi alkhairi. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce mu ɗauri a kanta. Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, Allah ya raba mu da ita. Duk wanda zai zama mana alkhairi, to muna neman ka ya Allah. Mu ba mu da alkhairi, kai ne mai alkhairi. Mun bar zaɓi gare ka Allah, ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Da haka masallaci da 'yan ɓangare kaza, da ADC da PDP da APC, duk mun ganku. To Allah ya bana agaji, Allah ya taimake mu. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. To yanzu da mu yi sallah dai, na san na motso kowa, in an fita na san da ƙarasa surutu a hanya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai maganan sola da Allah ana bin naira 300,000 yanzu haka, wanda yake da hali sai a taimaka. Assalamu alaikum warahmatullah.